Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, wanda da yardan Allah a yau muke sa ran ƙarƙare wannan littafi. Littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur wato Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sudusi Kaduna ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ya shigo ya ɗauki makullin motarsa da wayarsa ya riƙo hannunta. Yau ta faru ta ƙare, na faɗawa daɗi ke matata ce, ya yarda ko kar ya yarda wannan ya rage nashi, ni dai na faɗa miki kuma yau kin bar zama a gidan nan, don ba zan dinga zuba ido ina ganin wannan fasikin yana taɓa min ke ba. Ya ja mota suka fita, daɗi ya yi wa direban shi waya ya bi bayansu ya ga inda za su nufa. Ba su sauka a ko'ina ba sai a garin cikin ƙauyen Babban Duhu. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sun tarar da kawu Ilyasu a ƙofar gidan, ɓangaren su aka gyara musu suka zauna. Kukan da Ramlat take yi ya haddasa mata ciwon kai. Tun a hanya dama ya tsaya ya siya mata magani ta sha. Yana fitowa ya ganta kan kujera barci ya ɗauke ta. Ya dai gyara mata kwanciyan sannan ya fito suka ƙara gaisawa da mutanen gida. Kawu Ilyasu ya samu a soro ya faɗa masa duk abin da ya faru. Ya ce masa faɗar da kai shine daidai domin duk daren daɗewa dole daɗi zai san me ke faruwa. Lokacin da direban daɗi ya dawo masa da labarin cewa can garin Dutsen ma ya ga sun nufa kuma babban gidansu, kuma cikin babban gidansu ya ga ya kai yarinyan. Sai hankalin daɗi ya ƙara tashi, ya soma tunanin ko tana ɗaya daga cikin 'ya'yan yayyin shi, ba shi da wata hanyar mallakar yarinyar, kuma ya gode wa Allah ma da babu wata kalma ta so a tsakaninsu. Kawu Ilyasu ne ya kirawo shi a waya ya ce lalle yana son ganin shi, shi ma yana son sanin me ke faruwa, don haka bai ɓata lokaci ba ya tafi garin Dutsen ma. Gaba ɗaya manyan gidan sun haɗu a soran gidan. Baffa ne ya so mu bashi labarin buƙatar da Imam ya zo musu da ita, da kuma yadda suka tsaya masa a matsayinsu na iyayensa da kuma dalilin ƙin faɗa masa. Ya ji mamaki da tashin hankali, ashe ɗansa zai iya yin abu babu saninsa. Sai dai kuma ya ji yana jin nauyi ya nuna musu rashin yarda da abin da suka yi saboda yadda suka kashe dukiyarsu wajen gatanta ɗansa. Jikinsa ya yi matuƙar yin sanyi, ya fara tsorata da al'amuran duniya. Har ya taho hanya yana tunanin kurakuran da ya yi a baya. Ya san ya biye wa Hajiya Lubna. Ƙarshe ya kasa sanin irin wannan ƙauna da 'yan uwansa suke yi masa. Tun kafin ya ƙariso gida Hajiya Lubna take yi masa waya, saboda ya ce mata yana hanya shi ya sa ta yi shiru. Yana shigowa ya tarar da ita tana ta faman kuka. Yana shigowa ta ce da shi, wani irin baƙon al'amari ne ya shigo cikin gidan nan a yau. Bayan fitarka da kaɗan sai ga Jafar ya dawo da wasu yara guda uku da wata mata daga ganinta yare ne, wai sun zo ne za a yi bikin aurensu. Ita ce yake tare da ita a can har sun haifi yara guda uku.
ba tare da aure ba. Cikin tashin hankali ya ce, yanzu suna ina? Ta ce, ina zaton suna ɓangaren su a ƙasa. Ni dai na ce su fita su bani guri, bana son ganin su. Daga shi har shegun 'ya'yan nasa. Dadi ya zube akan kujera ya rufe idanuwansa yana fargaban haɗa ido da shegun jikokinsa da matan ɗansa wata ƙabila. Ya tashi ya miƙe zai shiga ɗakinsa. Hajiya Lubuna ta ce da shi, ya naga za ka shiga ɗaki? Don Allah ka zo ka fitar min da fitsararriyar matan nan tashi da shegun yaransa. A fusace ya juyo ya kalle ta. Ke, ki je ki kore su mana, da baƙin cikin ki kike so na ji ko da na 'ya'yanki. Tsayawa ta yi cak da kukan da take yi. Au, abin kuma kaina zai dawo? Ko ma menene, ai laifinka ne, tunda kai ne mai gida, kai za ka tsara komai. Ya ja tsaki kawai ya banko ƙofa ya shiga ya zauna a gefen gado yana tunanin mafita. Kawu Ashiru ya kirawo ya soma faɗa masa abin da yake faruwa. Ya ce yanzu nan haka ma suna asibiti, matar Imam ce ba ta da lafiya. Sun kawo ta asibiti. Dadi ya ce to gashi nan zuwa. Yana zuwa ya tarar ana ƙara mata ruwa. Imam na ta faman farin ciki domin likitan ya tabbatar masa da cewa tana ɗauke da ciki mai sati 7. Dadi ya yi matuƙar farin ciki duk da hankalinsa ba a kwance yake ba. Nan ya tarar da Anisa don Imam yana yi mata waya ta nufo asibitin ita ma. Washe gari da safe aka sallame su tun daren Dadi ya ce idan an sallame su su wuce Kano don ta samu ta huta sosai. Ramlat tana ta shagwaɓa ta ce ita sai da Anisa za su tafi. Dadi ya ce to babu komai su tafi tare. Yayyen Dadi ƙarfe 10 na safe a gidan ya yi musu. Dole hankalin Hajiya Lubuna ya tashi. Sitela irin matan nan ne masu haske, ba ta da hanci sosai, amma tana da manyan idanuwa. Tana sanye da siket iyakacin gwiwa da riga mai siririyar hannu. Ta yi kitson attachment ya sauka a gadon bayanta. Ga farcen roba wanda ya sha jamfarci a kafanta da hannayenta. Yaran nata wasunsu a harabar gidan suna wasa. Suka fara tambayar shi da yadda aka yi hakan ta faru. Ya tabbatar musu da cewa ‘ya'yansa ne da suka haifa tare da Stella. Tun farkon zuwanta suke karatu tare da ita. Yanzu ma iyayenta ne suka matsa akan su dawo a ɗaura musu aure a gida. ‘Yar wani sarki ce a wani ƙauye can wuraren Ilori. Ya kuma ce yana son ‘ya'yan shi da matar shi, zai sai musu gida su zauna. Yanzu ma shiryawa zai yi ya bar gidan ya kama musu hotel kafin ya sai musu gidan, tunda ya ga mama korarsu take yi. Baffa ya soma masa faɗa, shi ma ya soma masifa. Shi fa bai ga wanda ya isa ya hana shi abin da yake so ba. Bai shiga rayuwar wani ba, shi ma kuma baya so a shiga tashi rayuwar. Yana da ‘yancin kanshi. Dadi ne ya tashi ya wanke shi da mari. Stella ta janye ‘ya'yanta suka fita, shi ma ya bi bayansu. Suna masa magana babu wanda ya saurara. Baffa ya ce duk inda suke dole ne a bi su don a tabbatar da cewa sun yi aure tare. Cikin Ramlat na da wata 6 aka waye gari da wani babban tashin hankali. Cikin dare Ilyasu ya dawo daga yawonsa, ya sha giya ya bugu sosai, mota ta buge shi a tsakiyar titi. Ko shurawa bai yi ba, ya ce gagarin kunan. Al'amarin da ya janyo jinin mama ya hau ba ƙaramin hawa ba, har sai da aka kwantar da ita a asibiti. Bayan an yi 40 ne, Dadi ya ɗaura aure da wata yarinyar 'yar ƙanin babansu ce, suka tare a gidansa na Abuja. Lokacin da mama ta samu labari, ba ƙaramin hauka ta yi ba. Ranar wata Laraba, Anti Ummi da yaranta duka suka kawo wa Ramlat ziyara. Wuni suka yi tana ta hidimar yaran. Wajen sallar la'asar, Anti Ummi ta kula da yadda Lamrat take ta daddaurewa. Bayan awanni ta ga tana ta faman ciccijewa, yanayin da take ji yana daɗa ƙaruwa. Ta ce ko in kira Imam ne in faɗa masa. Kafin ma Imam ɗin ya ƙariso, Ramlat ta sauka. Ta haifi ɗanta namiji, murna a wajen Imam ba a magana. Dadi yana Abuja ya biyo jirgi yana ɗaukan jaririn cewa yayi, ai wannan ni ne Imam. Ai kuwa da sunan aka yi masa huɗu ba. Imam yana dariya ya ce da Dadi, Dadi ai na ɗauka kara za ka yi a sa sunan Baffa. Ya ce a'a, Ai ni ban iya kara ba, idan ma ba za ku yi ba ni na yi masa huɗu ba da Abdallah A. Malik. Mota aka ciko da kayan bebi, ga motar mai jego da kayan wasan yara cike, ga wasu lilo masu kyau duk daga daɗi ne. Har shi ma baban daɗin ba a bar shi a baya ba, makullin wani haɗaɗɗen gida ya ba shi da ke Abuja. Har da mama da Anisa ba a bar su a baya ba, bare mutanen Dutsen Ma da na Fanni Sau. Imam ya zama abin alfahari ga danginsa baki ɗaya, saboda dalilin shi ne daɗi ya dawo da ƙarfafa zumuncinsa. Haka shi ma daɗi Imam ya zame masa ɗa ɗaya tamkar da dubu. Yana gama karatunsa ya buɗe masa ofis a Abuja. Imam na kammala karatun shi suka koma can da zama. Ramlat ta saka aka fashe gidansu gaba ɗaya, aka sake sabon gini na bulo. Ta fitowa da mahaifinta shago ta ƙofar gida, sannan ta ƙara masa 'yan kuɗi don ya ƙara harkokin nomansa. Innar A'i kuma ta zama gimbiya a wajen mijinta saboda rufin asirin da ta samu. Duk wani rigingimu an daina yi da 'ya'yanta. A'i kuma ta koma hannun Ramlat a Abuja. Sai bayan shekara 2 Dadi ya samu labarin Jafar sun ɗaura aure da matarsa, sun koma South Africa gaba ɗaya da yaransu. Idan ya tuno hakan ba ƙaramin damuwa yake ji ba. Mama kuwa tana ta roƙonsa ne akan ya barta ta bi shi. Shi kuwa ya ce ba zai taɓa barinta ta bi shi ba. Ai su suka haife shi ba shi ya haife su ba. Komai daren daɗewa zai dawo ya same su. Na'im ɗin su Ramlat bai fiye zama a gida ba, ko da yaushe yana wajen daɗi. Da kanshi yake kai shi makaranta, kullum suna tare, su je sayayya tare. Idan ka gansu tare da matar daɗi Hafsat sai ka ɗauka daɗi ne ya haife shi ba Imam ba. Wata rana Ramlat da Imam sun je siyayyan kayan haihuwa wani katafaren shago. Sai ya ji ana magana, yana juyawa ya ga Salma ce, ita ma tare take da mijinta, sai dai babban mutum ne zai iya kaiwa shekarun daɗi. Sun gaisa suka yi wa juna fatan alkhairi. Sun zo wajen biyan kuɗi sai mai wajen yake cewa ai an riga an biya muku. Imam ya cika da mamaki ya ce waye biya mana kuɗin? Dadi ya gani tare da Na'im a kafaɗarsa, ya matso yana raɗa wa Ramlat cewa daɗi fa da gaske yake yi, ƙwace mana Na'im zai yi. Ta ce to ai shi kenan, ni dai babu ruwana. Suka ƙarasa gaban daɗi suna gaishe shi. Ya dubi Na'im ya ce, Na'im, za ka bi su ne? Yaron ya ce a'a ba na so. Ai mama ta ce ita ma za ta haihu. Dukkaninsu suka saka dariya. To masu sauraron mu, aka ce komai ya farko zai yi ƙarshe, amma fa ban da ikon Allah. Duka-duka a wannan rana littafin Baƙon Al'amari ya kawo ƙarshe. Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon karanta wannan littafi, muka ji shi tun daga farko har zuwa wannan rana. Godiya ga kafar da ta ɗauki nauyin kawo muku karanta wannan littafi, wato Radio Najeriya Karama FM. Godiya ga shugaban kafar Radio Najeriya Karama FM, wato Hajiya Hauwa Ibrahim Abdullahi. Sai marubuciyan wannan littafi, wato Khadija Adamu Shitu, matar Nuhu Muhammad na Marwa. Muna godiya. Injiniyoyin da muka yi aiki da su na Rediyo Najeriya Kaduna, ina miƙa godiya da jinjinan fatan alkhairi. Godiya ga masu gabatar da shirye-shiryen Rediyo Najeriya Karama FM ganin sun sa muku shirin akan lokaci. Sai wacce ta aiko mana da littafin, wato Maimuna Mansur, Maman Salma da ke Askwalaye, unguwan Sunusi nan cikin garin Kaduna. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa tare da ku a sharhin wannan littafi da yardan Allah, da kuma kasancewa tare da ku a sabon littafinmu mai suna.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar